To, alhamdulillahi. Yau gashi Allah ya kawo mu akan ranar da aka ajiye. Muna kuma fatan za ku faɗi gaskiyar abin da yake faruwa, don mu samu mu warware wannan matsala a cikin gida ba tare da an tafi wani kotu ba, cikin rufin asiri. Allah isa ku ba mu haɗin kai.
To, Hajiya Hauwa, za mu fara daga gare ki.
Allah sarki mutuwa mai tonon asiri. She rayuwar Alhaji riga ce ga wani abu da ake ta ɓoyewa da yanzu ake kuma son tono shi. Ni dai na san cewa zan faɗi magana guda ɗaya, wadda kuma babu ta biyunta. Hajara da Usman ‘ya'yan Alhaji Mahmud ne. Duk duniya ba su da uban da ya fi shi.
Kin tabbata, Hajiya Hauwa? Kin tabbata har ga Allah wannan magana da kika faɗa haka take?
Hajiya, ban tari numfashinki ba. Tunda ina ga dama akwai magana na zuwa kotu, idan abin zai ƙi, shikenan sai mu tattara mu tafi kotu. Don bai kamata mu maida nan wurin rantsuwa ba kuma.
To, haka ne. To, ke saura ke Hajiya Babba, ke kuma fa?
Ni ma haka yake a ɓangare na, kamar yadda 'yar uwata ta faɗa, da Nasir da Madina duka 'ya'yan marigayi ne kamar yadda duniya ta shaida.
Hajiyawa da ke Hajiya Babba, wannan shine iya gaskiyar maganar da za ku iya faɗa ko da an je kotu?
Tabbas.
Tabbas. Ko a gaban Allah zan amsa wannan maganar, domin Allah ma ya san abin da na faɗa tsakanina da shi.
Ke kuma ba, Hajiya Babba?
To Alhaji Abbas, ƙaryan me zan yi kuma?
Hajiya, ina ga tunda an kawo ga wannan gaba, saboda haka za mu tattara mu je kotu. Amma kafin nan ku sani, zancen rantsuwa bata taso ba. Duk mutumin da zai rantse da Allah akan ƙarya, to ya tabbatar zai fara ganin sakamakonsa tun daga nan duniya kafin a tafi lahira. Wannan shine iya abin da zan iya gaya muku. Haka Hajiya, ni zan koma.
To shi kenan Alhaji Abbas. Sai da ta yi.
Alhaji Abbas.
Gaskiya inda hali, ina so ka bani dama in fara fita anguwa a cikin kwanakin nan.
Ke ko ina kike garajen zuwa haka?
Ina so ne in je in ga Hajiya. Saboda wallahi tunda na zo gidan nan kullum da tunaninta nake kwana nake tashi. In ka lura da ni sosai ma za ka ga kamar na zama wata marar lafiya.
Haka ne, na lura da haka. Amma da sai nake tunanin ko bakunta ce yanzu bata sake ki ba, shi yasa. Yau ba zan je ba, ki bari kawai gobe sai mu je tare da ke, kin ji?
Me yasa ba za ka bani dama in fita ni kaɗai ba, kamar yadda na tarar matar gidan tana yi?
Yanzu kawai saboda na ce ki bari mu je tare shikenan yana nufin ba zan bari ki fita ke kaɗai ba.
To don Allah ni dai ka bar ni in je in dawo.
Shikenan. Zan yi tafiya dama zuwa gobe kuma zan yi wajen sati 2. Ki bari na dawo daga tafiyar sai ki je.
Alhaji, tafiya fa ka ce fa. Yanzu dan Allah ina amarya sai ka tafi ka bani ko sati 2 fa ba mu yi da aure ba. Gaskiya ni dai sai in ga kamar dan cusa maka ne akai ka aure ni, dama ba sona kake yi ba.
Ya saki irin wannan maganar? Ita matar da take gidan da kika tarar ba haka take yi ba? Tana zaune zan yi tafiyar in je in dawo? Ita ma cusa min ita aka yi? Bai kamata ki faɗi haka ba.
To dan Allah ni dai ka bar ni in je in dawo.
Shikenan. Na yi miki izini zaki je amma ki bari sai ran Lahadi. Kin ji ko?
To shikenan, na gode.
Yawwa. Abin da nake so da ku, ina so ku haɗa kanku, ku zauna lafiya. Kun san wannan zama ne wadda muke sa ran Allah ya sai dai mutuwa ta raba ku.
To saboda haka da Allah a zama masu haƙuri da juna, sannan kuma a zama masu riƙon amana. Hakan shi zai tabbatar mana mu kai gaci. Kun ji ko?
Insha Allah Alhaji za mu kiyaye.
Mu bi addu'ar mu Ubangiji Allah ya kai ka lafiya kuma ya dawo mana da kai lafiya.
To bari zuwa tafi. Malam ba ce ku.
Abba.
A ai ba za ki.
Ba ka ce za ka bi abban ka ba?
Ko?
Ba ka ce za ka bi shi ba?
Zaka yi. Uba.
Wato ke kin je kin shikenan ma kin tafi kin manta da ni gabaki ɗaya ma ko?
Ba musu bahu, wallahi ba za ka gane ba ne. Wai ka san halin da nake ciki a gidan nan kuwa?
Ah, haka ne mana, amma ai da ba haka kike yi min ba, eh? Naga da kullum muna tare ni da ke. Sai yanzu kuma kawai abubuwa su wani canja gabaki ɗaya.
To yanzu in ban da abinka gaba ɗaya ma sati nawa ne da yan auren nan? Sati 2 ne fa kacal fa.
Sati 2 kike cewa? To so kike sai kin yi shekara 2 kenan za mu sake haɗuwa?
To kaga dan Allah ne dai yanzu mu tafi mu je mu yi amfani da lokacin mu. Ka san ba mu da lokaci sosai yanzu.
Duk da to ko mu wuce din.
Suna Hajiya. Ya na ganki hakan nan wujiga wujiga daga ina haka?
Hajiya me kika gani?
A'a yau gani ne aikin ta wujiga wujiga da ke me ke faruwa?
Daga gida nake Hajiya. Abin da ya sa ma ban zo da wuri ba sai da na tsaya na yi abinci har da na dare. Ai Alhaji Mahmud ma ya san da zuwa na.
Eh ya gaya min ya ce zaki zo amma ce min ya tun da safe zaki zo ki yi na ai. Ko? Kuma sai na ga shiru baki zo ba sai yanzu. To, shikenan. Wallahi kaina ne ma ake ta ciwo tun safen nan. Nake so in samu magani dai in dan haɗiya haka ne ko na ɗan ji sa'ida.
Ya kamata Hajiya in je in samu miki magani yanzu ki sha. Zan samu miki.
To.
Hajiya babba. Ina zuwa haka kuma da wannan yamma?
Zan je na duba jikin Hajiya ne.
Wace Hajiya kuma?
Wace Hajiya? Au abin har ya kai ga Hajiyar ma baki santa ba?
Kinga, ba Hajiya ce ban sani ba. Wace ce ba ta da lafiya ne ban sani ba. Hajiyar ma da kika ce ba ta da lafiya ai washe gari na je duba ta. Ta yi ta min faɗa ta ce yawon mu kawai muke so mu zama mu ɗakin mijinmu. Ciwon kai ne kuma na yini ɗaya.
Yanzu dai ta yi ciwon kan yini ɗayan. To ba abin da zai hana ni zuwa duba ta idan ke surka ce kawai a wajen ki ni yayar mahaifina ce.
Lokacin da Alhaji ya dawo, ya same ni cikin laulayi wanda na san cewa ina ɗauke da juna biyu. Ya so Alhaji ya nuna min alama kamar ya gane. Alhaji ya so ya nuna min yana zargina a dare na farko da ya dawo, duk dai da bai fito ya faɗa a fili ba, amma a dare na biyu.
Tun da na dawo na ga kina ta wani amai, me yake damun ki ne?
Wallahi Alhaji ni ma ban san abin da yake damuna ba. Kawai dai yanayin nan ne yake ta taso min haka.
Kin shirya ko?
Eh, na shirya, dama kai kawai nake jira.
To mu je.
Wai Alhaji, ina za mu je ne da sassafen nan?
Asibiti.
Asibiti kuma? Alhaji, na ce maka fa lafiya ta kalau, me za mu je a asibiti? Inda ba ni da lafiya ai da na gaya maka.
Wai mata ba ta raka mijinta asibiti ne? To mu je mana.
Wasiya, wasiya, wasiya.
Na'am.
Dan Allah bari in gaya ya yi magana yanzu zan kira sai mu ci.
To ina jiran ki.
Hauwa, tsaya. Dan Allah dan Annabi, idan Muhammad ya gaya miki na yi masa wani laifi, ki gaya min in ba shi haƙuri.
To, wani abun kuma ya faru tsakanin ki da shi?
In ba komi, tun da ya dawo ne na ga kamar yanayin sa ya canja.
Ki har yanzu baki san halin Alhaji ba. Ku rayu gida ɗaya da shi. Ai ko ke kika mai laifi ba zai faɗa miki ba. Ballantana ya faɗa wa wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.